Yanzu an samu cikakkiyar matsaya tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar domin ci gaba da tura ɗanyen man fetur ɗin na Nijar zuwa tashar ruwan Kwatano domin ci gaba da loda ɗanyen man fetur ɗin na Nijar zuwa kasuwannin duniya. Bayan tsawon lokacin da aka ɗauka ana kai ruwa rana tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar har ma da ƙasar China, a halin yanzu an samu cikakkiyar matsaya wanda aka samu damar tura ɗanyen man fetur ɗin na ƙasar Nijar zuwa tashar ruwan Kwatano domin shigar da shi kasuwannin duniya kamar yadda aka tsara a watannin da suka gabata. Bayan kai ruwa rana da aka yi ta yi tsakanin ƙasashen guda uku, ƙasar Benin da ƙasar Nijar sun samu cikakkiyar matsaya wadda ta ba da damar tura ɗanyen man daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Benin ta hanyar tura shi cikin bututun mai zuwa tashar ruwan. Inda a halin yanzu tuni akwai wani jirgin ruwa wanda yake jiran a ba shi damar ya kwashi kimanin gangan mai miliyan 1 wanda zai shigar da shi kasuwannin duniya. Duk da tsare-tsaren da aka yi da sauye-sauyen da aka yi a ɓangaren shugabanni na hukumomin ƙasa na hukumomin harkokin man fetur ɗin na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A cikin wannan rahoton za ku ji yadda aka yi da kuma yadda aka samo matsaya akan wannan matsalar da aka yi ta fuskanta. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, mai kallon mu da sauraron mu, kar a mance da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a tashar mu ta Zandar TV Cat.
Bayan shafa watanni da dama ana zaman ɗarɗar, da alama alaƙar Benin da jamhuriyar Nijar na ƙara daidaita, inda a yanzu aka koma ga tura ɗanyen man fetur ɗin Nijar ɗin zuwa tashar ruwan Kwatano. A baya dai shugaban ƙasar ta Nijar na mulkin soja, Janar Abdurrahman Tchiani ne ya ba da umarnin dakatar da tura ɗanyen man fetur ɗin bayan kama wasu ma'aikatan kamfanin kula da bututun mai na Nijar ɗin. Daga Yamai, fadar gwamnatin jamhuriyar ta Nijar, Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da yau da kimanin kwanaki 3 ne dai wani jirgin ruwa na musamman ya isa a ruwan ƙasa ta Benin, musamman ma tashar ruwan Seme, domin ɗaukan ɗanyen man ƙasar ta Nijar. Bangarorin biyu zuwa uku na Nijar, Benin da ma WAPCO na ƙasar China sun dawo ne kan wannan aiki mai tarin muhimmanci ga ƙasashen uku bayan dakatar da turo ɗanyen man da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje tun a watan Yuni da ya gabata, sakamakon wasu matsaloli da suka kunno kai wanda silar shi shine na rashin buɗe iyakar ɓangaren ƙasar ta Nijar da hukumomin ƙasar ta Benin ke zargin yi. Sai dai duk da cewa har yanzu iyaka na rufe daga ɓangaren na Nijar, amma kuma an samu daidaito kan batun tura ɗanyen manya zuwa tashar ruwan ƙasar ta Benin. Mohamed Alkabir ɗan ƙungiyar farar hula ne masu fafutukar goyon bayan sabon hukumomin ƙasar ta Nijar.
Kasan shi harka yarjejeniyar da kwai tsakanin Nijar da Benin, yarjejeniya ce wadda bata shahi liƙe iyaka ko buɗe iyaka ba bisa harkar kai ɗanyen mai na fetur daga cikin bututu a kai shi Kwatano. Shi kuma shugaban ƙasar Benin sai barazana wannan ɗanyen mai na fetur da za a kai ba zai yarda ba a tahi da shi in ba an buɗe iyaka ba. To a haka nan kin kuma shi Benin shi ke asara, saboda ɗanyen man da ke tahiya cikin bututu, su Benin akwai kamishu da suke samu bisa wannan. Kuma hukumominmu in sun yarda su ma sun buɗe man, an samu yarda daga wajen Benin kin.
A fuskar masu lura da al'amura har ma suna sharhi ta shafukan sada zumunta kan tafiyar ƙasar ta Nijar da ma zamantakewar ta da makwabtanta, ta bakin Sumela Amadu. Wani ɗan siyasa na ganin cewa ci gaba da fitar da ɗanyen manta bututun babban rufin asiri na ga ƙasashen biyu na Nijar da Benin.
Wani al'amari ne dama matsala ce aka samu ta tsakanin diplomasiya da kuma sa ido bisa kan yadda ake ɗaukan man. In aka ce tsakanin ƙasa da ƙasa an samu saɓani kuma an komo an daidaita, bayo ba aka fara. Kuma in aka dubi yadda muke da matsatsi na tattalin arziki da su kansu Benin ɗin bisa kan al'amarin da ya shahi tattalin arziki, dama a dakatar da wannan mai abu ne wanda kowa zai ji a jikin shi.
Tuni dai su kuma masu lura da sa ido kan mu'adanai na ƙarƙashin ƙasa da ƙasar ta Nijar ke fitarwa, irin su ƙungiyar Rotab ta bakin Ilyasu Bubakar, jan hankali suka yi na cewa masu lura da wannan batu na tura ɗanyen mai ɓangaren Nijar su sa ido su fake don kare hakkokin ƙasar Nijar cikin wannan tafiya.
Ya kamata a ce waɗanda suke jagorancin tahiyar da lodar da mai ya zama suna bi sau da ƙafa su gani nawa ya shiga, nawa ya hita, saboda kada a cuce mu kamar yadda aka so a yi ko kuma aka taɓa yi a baya. Kuma idan wannan kuɗin suka shigo, to ya kamata a kashe su ta hanya mai kyau. Aka ce kare ana biki a gidan ku ce gani a ƙasa.
Rufe bututun ɗanyen man dai ya wakana ne bayan kame wasu 'yan ƙasar Nijar da hukumomin na Benin suka yi. Lamarin da ya sanya ɓangaren na Nijar ya ɗauki mataki na zurfafa bincike tare da samun cikakkar fahimtar juna da ɓangaren na ƙasar ta Benin ta yadda za a rinka tura man na Nijar ba tare da wani cikas ba. Yayin da a hannu ɗaya al'umma, musamman ma Na bakin iyakokin ƙasashen biyu da sauran 'yan kasuwa ke jiran ganin an buɗe iyakar ɓangaren Nijar ɗin, wanda masu lura da al'amura ke ganin cewa shi ma a nan gaba ka iya wakana, ganin cewa Benin ɗin ta buɗe ofishinta na diplomasiya a ƙasar ta Nijar.
Tunda an samu matsaya akan harkokin kasuwanci tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saura kuma a buɗe iyakar shigo da kayan abinci wanda ƙasar take amfani da ita a shekarun da suka gabata. Wannan shine jawabin da 'yan ƙasa suke gabatarwa lokacin da suka samu kyakkyawan labari akan dawo da harkar kasuwanci na ɗanyen man fetur wanda ake yi da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai a bisa mahanga ta masana, wannan abu ne wanda yake da matuƙar sarƙaƙiya dawowa da amfani da tashar da bodar Benin wanda 'yan kasuwar Nijar suke amfani da shi a shekarun da suka gabata. Abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya a dawo da amfani da wannan hanyar a wannan lokaci. Domin zarge-zargen da gwamnatin na CNSP suke yi, har yanzu ƙasar Benin ba ta fara ɗaukar mataki ba akan abin da ƙasar ta Nijar ta ce ya hana mata ba da damar buɗe iyakarta tsakaninta da ƙasar ta Benin. Sai ma kuma abin da ya ci gaba, inda a 'yan kwanakin da suka gabata ma an hango wani jirgi mara matuƙi na kamera wanda yake mallakin ƙasar Faransa ne, wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta gano akan cewa ya zo ya ɗan yi wasu 'yan kewaye-kewaye a kusa da a cikin ƙasar ta Nijar gab da iyakarta da Benin, wanda hukumomin ƙasar Nijar suka gano shi, kuma tuni suka fitar da sanarwa a 'yan kwanakin da suka fice nan da kwana 2 da suka gabata a kafar yaɗa labarai ta ORTN, tashar gwamnati wato mallakin ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Hakan ya sanya masu sharhi suka ce wannan abu ne mai matuƙar wahala a halin yanzu a dawo da mu'amala kamar yadda aka saba tsakanin Nijar da Benin ta fannin shigo da kayayyaki ta cikin bodar ta Nijar da kuma Benin. Sai dai kuma ita Benin ɗin har ila yau tana ci gaba da durƙusawa da gwiwoyinta a gaban hukumomin ƙasar Jamhuriyar Nijar domin su ba da baya bori ya hau. Sai dai kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da hukumominta sun ce samsam ko alama hakan ba zai yiwu ba. Matakin farko wanda wata ƙasar Benin za ta fara ɗauka domin a fara zama na musamman tsakaninta da ƙasar ta Benin shine ta fara kawar da mutanen da ƙasar Jamhuriyar Nijar suke, mutanen da gwamnatin Jamhuriyar Nijar take zargi da fakewa da cikin ƙasar ta Benin domin izo wasu ibtila'i cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ya sanya mutane suka ce wannan su kuma abu ne mai matuƙar wuya yanda shugaban ƙasar Benin shi wato Patrice Talon mawuyacin abu ne ya amince da wannan ƙuduri na gwamnatin CNSP, domin yanda shi Patrice Talon ɗin ya zama ɗaya daga cikin 'yan hannun daman Turawa, musamman ma shugaban ƙasar France Emmanuel Macron, yanda yake yi mishi biyayya sau da ƙafa kamar wani bawan shi. Hakan ya sanya mutane suka ce abu ne mai matuƙar wuya shi wannan shugaban ƙasar na Benin ya yi amfani da abin da 'yan ƙasar shi suke kiran shi ya yi, ya kuma juya ma shugabannin Turawa baya, musamman ma na yankin Turawan Yamma. Shi ne dai abin da muke so ku gane, masu kallon mu da sauraron mu, abu ne mai matuƙar wuya a halin yanzu a buɗe wannan iyakar kamar yadda kuka ji a cikakken bayanan wannan da muka yi muku. Sai dai ci gaba da kasuwancin nan na ɗanyen man fetur ba ƙaramin nasara ba ce ga ƙasashen guda uku, wato Nijar, Benin har ma da kanta ita ƙasar ta China. Domin tuni ita ƙasar China ta sanya hannu da ƙasar Nijar, inda tuni ta sakar ma Nijar wasu maƙudan kuɗaɗe a watannin da suka gabata na kuɗaɗen da za a fara fitar da ɗanyen man. Haka zalika ma ita kanta ƙasar Benin za ta ringa samun wasu haraje-haraje da wanda jirage za su ringa biya duk lokacin da suka zo suka yi lodi. Haka zalika kuma duk lokacin da mai ya shiga cikin ƙasarta kafin ya isa cikin tashar ruwan ta Kwatano, to akwai wani kaso na kuɗaɗe da za a ringa ware mata a hukumance kamar yadda doka da oda suka tanadar lokacin da ake amfani da shi wannan bututun man. Ƙasar Benin ta sharara asara mai ɗimbin yawa lokacin da aka tafi hutu kafin a cimma yarjejeniya, amma a halin yanzu to kuma alhamdulillahi ita kanta tana farin ciki da dawowa da wannan kasuwanci da aka yi. A nan za mu bar ku masu kallon mu da sauraron mu, sai mun sake haɗewa da ku a wani sabon bidiyon. Kar ku manta, Zandar TV ce ta kawo muku wannan shiri na musamman a wannan lokaci. Sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani sabon bidiyon, a huta lafiya.